Lamarin ƙaddarar aurena, babi na 7. Faɗin haka ya sa Salma shiru da bakinta. Tana gama shan ruwa ta miƙe ta ce, "Sister, mu kan za mu wuce, ga wannan kya rage wani abu." "No, ba na so," Afnan ta ce lokacin da ta kamo hannun Sudais tana shirin yin hanyar waje. Tsaki Salma ta ja kana ta ce, "Wallahi tun da kika ce auren talaka, ina tausaya miki. Ko Daddy yanzu baya ambaton sunanki." Afnan ce ta yi dariyar yaƙe wacce ta fi kuka ciwo, ta ce, "Ina da Allah tunda kowa na guduna. Please, in wucewa za ki yi ki fice, kar ki ƙara min ciwon kai." "Ok, don't worry. Ni ce ma na zo inda kike tunda ke ba neman mu kike yi ba." Wani wawan mari Afnan ta wanka wa Salma kana ta ce, "Fice min a gida, bana neman taimakon ku, ban ce kowa ya taimaka min ba." Riƙe da kumatu Salma ta fisge hannun Sudais a na Afnan suka wuce a zuciye. Komawa kan kujera Afnan ta yi, ta yi riƙe da kanta cikin damuwa da ɓacin rai ta sa kuka mai tsuma zuciya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta ambata cikin muryar kuka. "Ya Allah, ka yi min maganin matsalata. Tun farkon aurena bani da kwanciyar hankali. O Allah, ka duba lamurana." Ta kwanta tana kuka. Fatima ce ta shigo hannunta riƙe da wani abu a gora kamar zuma. Da sallama ta shiga gidan Afnan ta ce, "Matar Haisam, na kawo miki wani sirri na musamman." Da shanyayyen idanunta Afnan ta dubi Fatima ta ce, "Wa alaikumussalam." Tsoro ne ya kama Fatima ta ce, "Yau kuma mai ya faru, Afnan? Yau kuma mai ya faru?" Afnan ce ta ce, "Don Allah ki taya ni da addu'a, Fatima, insha Allah, insha Allah, bari in je gida," cewar Fatima. Afnan ce ta ce, "Mai kika kawo?" "A'a, ki bari zuwa gobe ma yi magana." "To," Afnan ta ce. Fatima ta wuce gida. Dare na yi ta yi abubuwan da ta saba. Shigowar Haisam misalin ƙarfe 8, yau ya dawo da wuri. Jiki a sanyaye ta miƙe ta yi masa oyoyo. Ganin yau babu fara'a da kuma barkwancin da ta saba yi masa ya sa shi ƙare mata kallo. Rungumo ta yayi yana murza hannunta da ya riƙe gam. Rurin da wayarsa ke yi ne ya sa shi sakinta. Ɗaga wayar ya yi tare da sallama. Jin muryar Mama ya sa shi ƙara matsawa nesa da Afnan don ya san labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. Jiyo muryar Mama yayi tana cewa, "Wallahi in har baka zo yanzu ba, to wallahi sai na yi mummunan ɓata maka rai." Juyawa yayi ya ga Afnan bata gurin. Ya rage muryarsa ya ce, "Mama, gani nan zuwa." Kamar ƙarasawa bedroom Afnan ya yi. Ganin ta ya fita ya tada mashin ɗinsa, kai tsaye gidansu ya nufa. Sallama ya yi kana ya shiga ɗakin maman shi. Samun ta yayi a zaune tana jijjiga ƙafa. Yana shiga ta miƙe cike da ɓacin rai ta ce, "Wato Haisam, ban isa in gaya maka magana ba. Yanzu ƙarfe nawa? Duba agogo ka gani." Haisam ne ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Ƙarfe 10." "To me kake nufi da maganar da muka yi da kai?" Haisam ne ya ce, "Ki yi haƙuri Mama, zan bi umarninki, amma ki bari zan yi shawara." "Shawarar banza," cewar Mama. "To wallahi tun wuri ka bi umarnina ko kuwa na tsi." Inna lillahi, ya Allah, Mama ki gafarce ni, kar ki yi min baki. Na yarda zan yi auren. "Yauwa, Allah ya yi maka albarka. Na riga na gama magana, hira za ka fara zuwa kuma daga yau a kiɗime ta kalli Mama da ke ta washe haƙora. 1,000 ya miƙa mata kana ya sa kai zai fice. Dakatar da shi Mama ta yi ta ce, "To yanzu bari a kira ta a waya, in ya so sai ka je ko?" Shiru ya yi bai ce komai ba. Mama ce ta ciro wayarsa a lalita ta miƙa wa Haisam kana ta ce, "Lalubo min lambar Maimuna." Yana dubawa ya ga lambar, danna kira ya yi ya miƙa wa Mama. Hararar shi Mama ta yi ta ce, "Ni ce mai zuwa zancen, za ka fara nuna min halin naka ko?"
Cikin ladabi ya karɓi wayar. Sallama ta yi. Ji ya yi an ce, "Baby, baby, ya kake, ya kuma gajiyar aiki?" Muryar Haisam babu alamun fara'a ya ce, "Zan kira ki gobe." "Ok, I love you." Yana kashe wayar ya miƙa wa mama. Cikin fara'a mama ta ce, "To ɗan albarka, baka ɗauki lambar Maimunatun ba." Saboda gudun faɗan mama ya sa shi karɓar wayar ya ɗauki lambar ya fice. Ɓangaren Maimunatu kuwa murna cike da zuciyarta ta buga tsalle kana ta ce, "Wannan gayen da alamu kyakkyawa ne, zan so ganinsa." Ta yi wa wayar kiss. Sai ƙarfe 11 PM Haisam ya koma gida. Afnan mai saurin kuka ta ci kukanta ta gaji har ta yi bacci. Yana shigowa tare da mashin ɗinsa ya kulle gidan ya jingine mashin ɗin, ƙarasawa ya yi bedroom ɗin Afnan. Samun ta yayi ta yi bacci, haska fuskar ta yayi da fitilar wayarsa kasancewar babu wutar NEPA. Ganin hawaye bushe a fuskarta ya sa shi cewa, "Allah sarki baiwar Allah." Ya koma ɗakinsa ya yi alwala ya kwanta. Tunanin yarinyar ne ke yi masa yawo a brain ɗinsa. Tabbas ya san in har Afnan ta san lamarin nan to kashinsa ya bushe, don wallahi za ta iya barinsa. Ya san Afnan ba ajinsa ba ce, mahaifinta na da dukiya ta ban mamaki, amma ta zaɓe shi. To wai shin ita haihuwar nan ba ta Allah ba ce? Ganin yana shirin yin saɓo ne ya sa shi yin shiru ya yi addu'a. Bacci mai nauyi ya kwashe sa. Washe gari an tashi da sanyi sosai. Bayan sun yi sallar asuba Afnan ta koma ɗakin Haisam baccin safe. Bacci mai nauyi ya yi awon gaba da su. Ba su farka ba sai misalin ƙarfe 10 na safe. Afnan ce ta fara buɗe ido ta zare jikinta a na Haisam. Gyara gidan ta yi ta koma durowa abin karyawa. Ta koma ɗora abin karyawa, tana gamawa ta shige wanka. Jera kayan shayin ta yi a kan tebur kana ta nufi ɗakin Haisam. Tana shirin tashinsa